Sakina, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Har ɗakin barci ta shige da mama, ta nuna mata kujera. Zauna nan, ta zauna kai a sunkuye. Ya shigo da yaran, yayin da mami ke faɗin, ki saki jikinki Sakina, nan gidanku ne, kuma ni bana surakuta da ke. Ke ‘yata ce, kin ji? Ta ƙara rufe fuska da mayafi tana ɗan murmushi. Ta sulalo ta kwashi gaisuwa. Mami na amsawa bakinta kamar gonar auduga. Yaran ma suka gaishe ta, ta tambayi sunayensu. Kowannensu ya gaya mata. Kusa da mama Al'amin ya zauna bakinsa har kunne. Mami, ya kika gan mu? Mun yi mat ko? Ta ce, ai kana zama kawai na ji na ƙosa ta shigo gidan nan. Yanda ka san in ɓoye ta. Ya ce, kin san yanda za a yi? Mu kulle ta a wani ɗaki. Mu ce ba mu ganta ba. Dariyar mama ta ƙaru, ta ƙara sunkuyar da kai tana jan mayafi. Mami ta ce, idan ma muka yi haƙuri ɗan lokaci ƙanƙani ne. Ubangiji dai ya ba mu aron rai da lafiya, kuma Allah ya yi muku albarka. Na gode ƙwarai da gaske Sakina. Duk mai son tilan ɗana, gaskiya ni ma ba ni da kamarsa. Saboda haka, ku riƙe amanar junanku. Kin ji Sakina? Ta amsa da kai. Ya ce, ina su iya? Ba su san amaryata ta iso ba ne? Ta ce, suna kicin tun safe suke shirya mata abincin tarba. Ya miƙe, bari in kira su. Ai ko Ladi bata zo ba, ya kamata iya ta zo ta ga amaryar ɗan iya. Ta ce, maza je ka. Ya fice. Mami na masa dariya. Wannan amarya ana ji da ita. ‘Yar dattijuwar na zaune tana yankan ganyen latas. Ya faɗo yana kiran, ina iyata ne? Ta ce, ga ni nan ɗan iya. Ya tsugunna bayanta, ya yada kansa a kafaɗarta. A shagwaɓe yake magana. Ita amaryar ta iso ba ne? Ta ƙara faɗaɗa fara'arta, ta aje wuƙa. Ina na sani, yanzu tana nan ciki? Tana ɗakin mami. Taso mu je, iya, yau mu biyu za ki goya. Ta ce, ya zama dole. Ta yunƙura ta tashi tana kiran Ladi. Maza ki zo amarya ta iso. Ta yi gaba ya biyo ta suka shigo ɗakin. Ya yi azama ya koma kusa da mama. Ya kika gan mu? Ta rangaɗa guda. Daidai Ladi na kawo kai. Lallai iya, har da guda? Ta ce abin da ya fi guda ma zan yi Ladi. Wannan amarya zubin Larabawa? Gaskiya ɗan iya kayi zaɓe. Allah ya tabbatar da alkhairi. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Shi kuwa ji yake tamkar yau yake angwanci. Bai san lokacin da ya kai hannu ya rungumo kafaɗarta ba ya ce, iya kenan, mai rainona. Da sauri ta zame ta silale ƙasa, ta maƙure. Mami ta ce, hayaniyar ta isa haka. A je a kawo musu abincin sha. Kafin ka ce kwabo, tsakar ɗakin mami ya cika da kayan lashe-lashe da lemuka kala-kala. Al'amin ya zuzzuba musu, ya miƙa wa yaran. Sannan ya juya kan gimbiyar ya miƙo mata, ta ƙi karɓa. Ni fa ban son ƙauyanci, kin san Allah zan miki ɗure. Mami ta ce, wai, tsaya, baƙuwarka ce ko tawa? Ya ce, taki ce mamin mu. Don me za ka dame ta? Duk ka kanainaye min ita? Maza tashi ka tafi harkokinka. Ya marairaice, baki tausayi na mami? Daga yau fa ba zan sake ganin ta ba, sai ƙarshen watan da za mu shiga. Sannan ba waya ba komai. Please, mami ki bar ni in zauna. Ta tafa hannu, ya Rasulu. Ni Indo, to bari in tashi. Wataƙila ni take jin kunya. Ta yunƙura za ta tashi. Don Allah kar ki daka ta tashi, ki ɗauki komai ki ci, ki sha lemu kin ji? Sai kin ci kin ƙoshi a gidan nan, zan tabbatar kina son ɗan Aminu na. Ta fice. Al'amin ɗin yana dariya. Ya ƙara matsowa. Kin ji abin da ta ce ko? Ni ma yau zan gani. Kina so na ko a'a? Ya jawo tiren soyayyen naman kaji, meat pie, donut, lafiyayyen cincin da samosa. Ya ce to bismillah, iya cinki iya son da kike min. Ta dube shi ta ce, wannan wayau ne. A wane cikin zan zura tulun kayan nan? Ya ce oho, ni dai na ƙara magana. Kuma kina jin abin da mami ta ce. Ta yi shiru tana kallon tire kafin ta dube shi. Don Allah ka taya ni ci. Ya yi ‘yar dariya ya ɗauki samosa ya ƙaƙƙara wa yaran. Ya sake ɗaukar ɗaya ya kai bakinsa. Mu taya ki, ke ma fara ci.
Duk kunya ta ishe ta. Da ƙyar ta sa hannu ta ɗauki meat pie, ta juya gefe ta gutsura. Ya zura mata ido jim. Sannan ya ɗauki kofin lemu ya miƙo mata. Sha, in ƙara ganin yadda kike so na. Ta karɓa ta ɗan kurɓa. Ya jawo Amira jikinsa ya rungume. Kin ga yadda antinki ke so na? Oho, ina ruwan Amira? Me ma ta sani banda dariya, tana amsawa da kai. Sai ga Ladi ɗauke da wani tiran ta aje, wani ɗan matsakaicin kek da ɗuminsa. Ya ce, a gaida Ladi. Ta ce, likita, irin wannan zaman da kake yi, kyan shi a buga muku hoto. Ya ce, ko Ladi? Gaskiya. Ya fice suna masa dariya. Jimawa kaɗan ya dawo da ‘yar ƙaramar kyamara a hannunsa. Ai ke ma za ki iya ɗaukar mu Ladi. Ba wuya, duba nan ki gani. Sannan saman nan kawai za ki latsa. Yana saitawa ya fara ba da misali. Sai dai kawai mama ta ji wal haske ya wuce. Ai kin gane ko Ladi? Na gane likita. Ya miƙa mata. Mama kuwa sai kallon ikon Allah take yi. Ya dawo gefenta ya zauna, ya taro su Amira. Ladi ta yi ta yi musu hotuna, wasu tare da yaran, wasu su kaɗai. Ladin ya tura ta kira Mami, ita ma ta zauna suka yi hotunan tare. Faɗi take, wannan shagali ya yi kyau. Mama kuma ba ta sake ba, sai da Al'amin ya tafi sallah, sun ci sun sha, sun bar gara birjik, kamar ma ba su taɓa ba. Kafin ya dawo ta gama shirin tafiya. Ga ledoji tuli, kayayyakin da Mami ta bata. Ban gane ba, ya tambaya. Har da kama ƙugu, hannu biyu. Ta ce gida mana, ya langaɓa kai. Gaskiya ba haka ake yi ba. Ba haka ake yi ba Sakina. Ai dai sai la'asar ya kamata ko? Tuni dariya ta zarce mata. Kafin ta ce, ka manta yaya na jira na ne? Ya rintsa ido tamau. Oh my God. Ya buɗe ya ƙara matso ta, ya zura mata ido. Kamar ki ta zama a gidan nan Sakina. Ba na so ki tafi. Ta sauke numfashi. Ka yi haƙuri. Ya ce yaya zan yi Sakina? Ya zama dole. Amma ki bari zuwa ƙarfe 3 sai mu tafi. Allah yaya zai yi faɗa. Kana so ya ɓata min rai ne? Ya kaɗa kai. Ba na son kowa ya ɓata miki rai Sakina. Kin gama shiryawa? Ta amsa, na gama. Ka ga kayan da Mami ta bani. Sun yi yawa dakta. Ka ce ta rage. Ya ce me yasa ke baki ce ta rage ba? Kunya nake ji. Oh, ni ne mara kunya kenan. Ta yi ɗan murmushi. Ba haka nake nufi ba yallaɓai. To ai Mami ta san kin fi ƙarfin waɗannan tarkacen ne. Shi ya sa ta baki su. Gaba ɗaya shopping ɗin makaranta ne. Bari in zuba miki a mota ko? Ta ce na gode. Sai ga Mami ta shigo. Mami, bari in maida ta gida. Yayanta na jiranta za su wuce. Ta ce yana da kyau. Sakina, na gode. A gaida min mutan gidan. Insha Allahu duk ranar da na shigo Fandogarin, zan je mu gaisa da umman taki. Ta ce to, ya kwashe kayan ledoji huɗu. Mami ta riƙo hannayen yaran suka fito. Ta yi sallama da su Iya, har mota Mami ta raka su. Tana tsaye suka fice. Suna tafe a mota suna hirar Mami. Zuciyar mama gwanin daɗi, surukarta na son ta, kuma ta nuna mata ƙauna. Yayanta na waje yana ta faman duba agogo. Al'amin ya yi fakin suka fito, yaran suka ruga gunsa. Take nan suka fara bashi labarin inda inda suka je, kamar shi ma bai sani ba. Bayan sun gaisa, ya ce mama ta yi sauri ta fito da kayanta, don shi a shirye yake. Ita kaɗai yake jira. Ta shiga ciki da sauri ɗauke da kayan da ta samu, saboda tana so ta nuna wa Anti Rabi, kuma ta ɗibar wa su Amir wani abu. Haka kuwa aka yi. Anti Rabi na ta sa albarka, ita kanta ta samu mayuka masu tsadar gaske, da turare guda biyu. Mama da yara suka fito da kaya suka zuba. Hankalinsa a tashe yake, ganin suna satar kallon juna. Shi ya sa yaya ya ce, ina zuwa. Ya shiga daga ciki don ya ba su guri su yi sallama. Ya zura mata ido ya ce, sai na zo visitor ku. Ok, ta ce shi kenan. Ina sauraron ka. Zan zo miki da hotunan da muka ɗauka. Ki gani. To, suka yi shiru. Sai kallon kallo suke yi. Idanuwansa tam da ƙwalla ya ce, Gaskiya gobe ba don da wuri za ku wuce ba, da zuwa zan yi. Ban gan ki ba, ban ji muryarki ba. Anya kuwa zan jure? Haka nan nata idanuwan suka yi ja. Ta bi shi da kallo, amma ta kasa cewa wani abu. Motsin fitowar yayanta ya sa ta yi firgigit, ta wuce da sauri, ta buɗe mota ta faɗa. Muryar Anty Rabi ta ji bisa kanta tana faɗin, "To matar likita, a sauka lafiya, a ce ina gaida Umma da kyau da kyau." Ta ce za ta ji. Amira kuwa kuka take yi za ta bi ta. Hankalin Mama ya ƙara tashi. Ta ce, "Yaya, mu tafi da su mana." Ya ce, "Islamiyya ce, ba na son su yi missing. Ƙyale su kawai, sai wani lokaci." Ya ja murfin mota ya rufe, ya yi mata key. Al'amin ne ya ɗauke ta. "Yi haƙuri ƙawata. An jima kaɗan mu ma za mu bi su." Ba ta yi shiru ba, amma ta rage sautin kukan. Suna kallon motar ta bar harabar gidan. Amira kuwa ta ƙara wage baki. Al'amin ya jefa ta a kafaɗarsa ya rungume. Ƙirjinsa shi ma sai bugawa yake. Shi kansa yana buƙatar rarrashin. Shi ya sa ya yi tsaye, jiki ba ƙwari. Tsawon lokaci sannan ya ɗago ta ya share mata hawaye. "Manta da anti, ba ma yi da ita. Tunda ta tafi ta bar mu." Yi shiru. "To, je ki wajen Momi, sai na dawo ko?" Ta ce, "Yaushe za ka dawo?" "Duk lokacin da na zo garin nan zan zo insha Allahu." Ya aje ta gaban maminsu, ya ce, "Anti, zan wuce sai wani lokaci." Ta ce, "To, mun gode ƙwarai da gaske, a gaida mutan gidan." Za su ji. Ya wuce yana ɗaga wa yaran hannu. Har suka iso Fandogari, Mama ba ta cikin sukuni. Ranta ɓace yake ƙwarai. Ganin Ummanta ya sa ta saki jikinta. Kowane sashe Umma ta tura ta. Ta ce ta je ta gaishe su, kuma ta gaya mata an sulhunta. Gab da sallar magrib uban dawaki ya dawo daga Kedi. Gaba ɗaya siyayyar sukul ya yi mata. Bayan isha, suka taru a falo suna cin abinci. Umma ta baje masa kayan da ta samu a gidan su Al'amin, ya sa albarka. Sannan ya ce ta aje su tukunna. Umma ta ce, "A'a Alhaji, na ga akwai abubuwan ci waɗanda za su iya lalacewa." Ya ce, "Ba na son amsar kayayyakin nan, amma ba komai. Ki ba ta waɗanda kike ganin za su iya lalacewa, ki bar sauran." Ta yi murmushi. Alhaji O. Abdulkadir ya ce, "Don Allah ku bar mata kayanta, ta yi amfani da su. Menene? Ai ba fata ake yi ba. Kuma sanin kanka ne, Abba, babu abin da zai gagara ko da an samu akasi. Kar ka damu Abba, na san surutai sun yi yawa a kan Mama cikin gidan nan. Haka ba zai hana ta amsar kyauta daga masoyinta ba." Ya ce, "Allah ya shige mana gaba." Suka amsa da amin. Yayan ya ci gaba da faɗin, "Gaskiya yaron nan yana son Mama. Kullum waya sau biyu sau uku, weekend kuwa idan ya zo tun safe sai yamma." Umma ta ce, "Ai ta ƙare kuma, tunda ba a waya a makaranta." Abba ya ce, "Ba ki tausayin su kenan." Ta ce, "Ina ruwana?" Suka fara dariya. Mama ta haɗa rai. Abba ya ce, "Ni ina ji. Ƙyale ta kin ji 'yar Abba?" Ta ƙara matsawa gunsa ta lafe. Yaya ya yi 'yar dariya ya ce, "Abin har da shagwaɓa? Ido kamar an matsa kwaɗo." In ji Umma, duk suka fashe da dariya. Ita kuwa kukan shagwaɓa take yi. Washegari da sassafe ƙarfe 8, tare da yayanta suka iso gidan su Baraka, saboda shi ma yana son ya gaida innarsu. Ta kuwa ji daɗin zuwansa, ita da mai gidanta. Su kuwa ƙawayen suna can keɓe labari ya tsinke kamar kurna na zuba. Ita dai Baraka wangame baki kawai ta yi tana mamakin wannan ƙasaitacciyar soyayya da ta ƙullu cikin ƙanƙanin lokaci. Tabbas ta shaida, domin ita ma tana tattalin kayan sukul da Mama ta kawo mata. Sun ishe ta tafiya sukul. Duka Inna ta sa albarka, banda alherin da AK ya mata da mai gidan. Kafin ya gama sallama da su Inna, Mama da Baraka sun sulale sun tafi gidan Gwaggo, wato kakar Al'amin, har da manyan goro guda 10 suka sato wa Inna, cikin wanda take siyarwa. Gwaggo ta nuna nata murnar, ta ga kishiya. Suka ba ta goro, ta amsa ta jujjuya shi ta ce, "Na toshiyar baki ne wannan? Lallai, kina so in bar miki mijin. To na ƙi wayen, wayen kenan." Suna ta dariya To masu sauraro, bari mu.